محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Uwa, barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Lahadi, wacce ita ce ranar 12 ga watan hijirar ma'aiki alaihi salatu wasalam shekara 1447, wacce ta dace da 1 ga watan uku miladiya shekara 2026. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan cikin Suratul Tauba. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 118, yau za mu tashi farkon aya ta 119. Mun ji kissar wato salasatul ladina kullifu, wanda suka tsaya ba su bi annabi yaƙi ba, da irin abin da ya faru da shi, da kuma irin gaskiyarsu da suka nuna, da wahalhalun da suka sha na tsawon kwanaki 50 wajen ɗaukewar sawu cikin kowane mu'amala tare da su, da umarnin da manzo Allah ya bayar cewa iyalansu masu ƙaurace masu bayan sun cika kwanaki 40. Muka zo inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yabansu da irin aikinsu na gaskiya da kuma tabbatar masu da samun yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za mu tashi farkon aya ta 119, wacce take magana akan natija cikin sha'anin gaskiya, da irin alkhairin da gaskiya take tabbatarwa, da kuma irin abin da ƙarya bata isa ta kawo shi ba. Allah sai ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله، أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتكلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مكمصة في سبيل الله ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به أمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Bayan dukkan abin da ya faru da salahatul ladina kullifu, da Allah ya saukar da aya cewa an karɓi tubansu kuma an yafe masu, a ci gaba da wato mu'amala da su, duba da irin wahalar da suka sha, amma babu abin da iya tseratar da su sai gaskiyarsu. Suna bakin gabar jahannama suna kiwo, ba komai ya taro su ba sai gaskiya. Ku auna wannan ɗan uwana, suna bakin gabar wutar jahannama suna kiwo, sauran kiris su fada, sai gaskiya ta taro su. Da sallah ce za ta taro su, da ta taro waɗancan munafukan da suka yi ƙarya ba su daina sallah ba. Da azumi ne zai taro su, da ya taro waɗancan mutanen da ba su daina azumi ba amma suna ƙarya. Sai ya zama Gaskiya ce kadai za ta iya taro su, tunda suka ce wa zannu Allah malja'a min Allah illa ilaihi summa taba alaihim liyatubu. To saboda mu gane muhimmancin gaskiya cikin kowane al'amari, sai Allah yake kiran dukkan masu imani don mu kalli kissar, mu kalli abin da ya faru da su, babu abin da ya iya ceton su sai gaskiya. To Allah sai yake kiran dukkan masu imani, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron masu imani baki ɗayan mumine ake kira, tun daga kan Sayyidina Abubakar har muminin da za a haifa ƙarshen duniya. Wannan aya tana kiran mu baki ɗaya. Sai Allah ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya.
Allahu akbar.
Idan za ku yi imani, ku yi imani irin na masu gaskiya, kar ku yi imani irin na makaryata. Idan za ku yi zance, ku yi zance irin na masu gaskiya, kar ku yi zance irin na munafukai. Idan za ku yi aiki, ku yi aiki irin na masu gaskiya, kar ku yi aiki irin na munafukai. Imani irin na makaryata shine wanda za su zo su faɗa a baki amma zuciyar ta ce ƙarya su yi, wanda Ƙur'ani ya tona asirinsu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wani waje kuma ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
ma laysa
Harshen ya faɗi abu amma zuciyar bata kudirce ba. Shine Allah sai yake ce mana mu ji tsoron Allah, mu kasance ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya, fi imanihim, cikin irin imaninsu, wa aqwalihim wa af'alihim, da zantukansu da ayyukansu. Kar mu saba. Duk abin da za ka yi, kai koyi da masu gaskiya. Wane ne shugaban masu gaskiya bayan manzo Allah? Shine Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda ya gaskata da Annabi Muhammad tun a farkon lokaci, bai taɓa ɗarɗar cikin sha'anin manzon Allah ba. Kai, saboda gaskatawar Sayyidina Abubakar da manzon Allah, shi tun kafin saukar wahayi ya gaskata manzon Allah, dan abokinsu ne tun suna matasa. Shi wannan shekararsa 20, wannan shekararsa 18, haka suka haɗu suka fara abota tun suna matasa, ɗan 18 da ɗan 20, wa da ƙani amma abokai. Annabi ya da shekara 20, Abubakar ya da shekara 18, Allah ya haɗa su abota har suka bar duniya ba su rabu ba. Kuma tun da suka rabu, Sayyidina Abubakar yake gasgata manzon Allah har wahayi ya sauka. Sai Alqur'ani yake wa Annabi kirari da shi da Sayyidina Abubakar, yake cewa wallazi ja'a bisidiki wa saddaqa bihi.
saddaqa
Shi Annabi Muhammad shine ya zo da gaskiya, shi kuma Sayyidina Abubakar shine saddaqa bihi, ya gasgata da shi cikin gaskiyarsa. To duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya cikin zantukanmu da ayyukanmu da imani irin na masu gaskiya. Kar mu taɓa cewa akwai wata natija da gaskiya za ta hana mu, ƙarya ta ba mu. Wallahi babu abin, 'yan uwana. Babu wani abu ɗaya wanda kake tunanin za ka samu a hannun ɗan adam ne, ko kuma kai tsaye kake neman sa wajen Allah, ko kuma kaya neman sa da wasu ɗan adam. Kar kai taɓa yin tunanin ƙarya za ta iya baka. Don Allah, me hana shugabannin su ci nasara? Da ƙarya suke yi mana kamfen ne. Me yake sa shugabannin ƙasashen Turai ba su da musulunci suke cin nasara? Da gaskiya suke yin kamfen. Yanzu hatta a zalimin shugaban nan Donald Trump, duk wannan abin da yake na zalunci da shi ya kamfen, bai ɓoye ba. Kafin a zaɓe shi duka ya masu alkawari zai rubuta Isra'ila, Iran, zai takura ƙasashen musulunci, ya shi ɗan zafin kishin ƙiyayyar musulunci ne. Da wannan sharadin suka zaɓe shi, kuma yake cikawa. Duk abin da suka yi rubutu suka ce a zaɓe su akan wannan sharaɗin, da shi suke yi. Amma mu fa, da mu da 'yan siyasar mu duka mun zama abu ɗaya. Mu ba za mu zaɓi mutum ba sai ya yaudare mu. Shi ba zai zo wajen mu don Allah ba, da niyyar yaudara yake zuwa. A nan fa aka taɓa ba mu tarihin wani gwamna ya tsaye da ɗan takara a wani ƙauye, a wani state, sun je kamfen wani ƙauye a jihar Borno ne ma. Ɗan takarar da aka tsayar a cikin kamfen sai yake cewa ku zaɓe mu, mun yi maku alkawari idan muka ci zaɓe insha Allah za mu yi maku kaza, za mu yi kaza. Ogan gwamna mai ci wanda zai sauka ya bashi wanda ya tsaye da shi, da ya dina ta insha Allah, sai ya tashi ya karɓa, sai ya karɓi makifan Ya ce cire insha Allah, cire kwalle insha Allah, kwalle dole kawai za a yi. Kalmar insha Allah karamar yaudara ce. A cire insha Allah, a ce kawai tabbas za a muku, kuma ƙarya ce, kuma ba a yi ba. A yi mana kamfen da yaudara, mu ma in ba a yaudare mun ba, ba za mu yi ba. Da mutum biyu zai zo, ɗaya gaskiya ɗaya kalaman yaudara, sai mu karkata wajen ƴan yaudara. Mun zauna da wani mutum a Maghrib, a Morocco, yana ba da dariya da yawa. Ina tunano maganganun su da yake ɗakin mu ɗaya da shi cikin hikayoyi. Idan ya faɗi magana ta ba da mamaki, sai mu ce kai, Allah ga ta malam, an yi wannan abu. Sai ce to ni dai na ga tabbas sai an koya mun ƙarya. Na ce me ya faru? Ya ce shi ya zauna a jami'o'i, ya zauna a Bayero, ya zauna a ina ne, ya zauna a tsangayu, ya zauna a ina ne. Ya ce amma da yawa shi in ya faɗi gaskiya sai a ƙareta shi. Ita sai ga kuma na ta gasgata maƙareta shi, kuma ko shekarunsa ya faɗa sai an ce ƙarya yake. Ce wai mutane dole sai ku koya mana ƙarya, sai mun yi ƙarya dole.
Wallahi.
To yanzu al'umma suna neman su koya wa junansu ƙarya. Duk abin da za ka yi in baka yi ƙarya ba, ba a yarda da kai. Hatta aure fa, in kana nema, in ka tafi da zallan gaskiya, mun gane ko, in ka tafi da zallan gaskiya wai sai a hana ka auren. Sai ka yi ƙarya, ka yi kwana, ka yi kwana, ka yi kwana, sai a baka, sai an zo a ga ƙarya kake.
Ta kuka.
Ai ta kuka kuma ai ta shan wahala. An yi samarin da rigar aro ma suke zuwa zance. Kai, a ƙasar nan an yi aure da lefen ƙarya na aro. Yanzu ka tafi Kano, da yake wayo ne, har akwai mai bada aron lefe. Eh, a bada aron lefe a je a karɓo auren, sai amarya ta tare ta tafi unguwa, ka sace ka bayar masu.
Kwanan nan ma an yi wallahi.
A yi
Yar garin nan cewa Allah.
Sai ka bayar lefen, sai ka ta dawo ta tara ɗaki abu da ka ce an sace akwatinki, kuma kai ka sace kayanka. To hakika ba mu cika son gaskiya ba. Duk lokacin da mutum ya zo maka haka sai ka kareta shi, wai sai an yi maka haka, sai an zo ma da ƙuya. Don Allah mu koya wa junanmu gaskiya. Hatta fa mu'amala yanzu da muke ta al'amara, wai sai ka ji muna cewa ƙarfe 10 ko, to mu ce ƙarfe 9:30, saboda ɗan adam ya saba, wai shi sai ya saba lokaci, sai ya saba lokaci. Lokacin muna matasa can baya, ya daga cikin abin da yake bani mamaki, idan an ce ana kallon ball, idan 'yan ball suka sa time za su yi ball ƙarfe kaza, in ka gaba su fara ba, kai ne baka je gidan ball din ba. Eh, in ka gaba su fara ba, kai ne baka je ba. To wannan abin sai ke ta juya ƙwaƙwalwa ta, nace a'a, in dai har alƙalan wasan ball, kwamitin 'yan ƙwallo zai riƙe wannan alƙawarin gangam, to me zai hana mu musulmai ya zama mu ne masu gaskiya, mu ringa aiki da cikin mu'amala mu? Ɗaurin aure in kana so a ɗaura 10, sai ka ce 9:30. A ƙasar nan abu ɗaya ne na san ana ƙoƙari, mutuwa. In an yi mutuwa an sa time ɗin da za a ga da time ɗin ya ce a fito da shi saura minti 2. Minti 2 gana yi sai a sallace shi ne kadai ba ma African time.
Ai, sauri.
Amma komai muna African time. Tabbas na yi wannan observing a cikin wannan abun, kawai a sallar janaza ne ba ma African time a ƙasar nan. Shi ba an samu wasu su ce sai an jirawa ne. To Allah yana shelantawa, yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya cikin dukkan motsin ku. Sai Allah ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab, bai dace ga mutanen Madina ba, bai dace da waɗanda suke gefe gefen Madina ba daga Larabawan ƙauye, a ce an yi takhallafu an rasulillahi, bai dace da su a ce annabi ya tafi yaƙi su su zauna gida ba, bai dace ba. In annabi ya fita, abin da ya fi dacewa ku tafi ku bi shi yaƙi. Bai dace da mutanen gari da na ƙauye ba, wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, bai dace su so su fiye da ran annabi Muhammad ba. Ya daga cikin sharaɗin cika imani sai ka ji ka fi son annabi Muhammad a bisa ranka, sannan ka zama mumini. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kada su kuskura su so kansu fiye da son da suke wa ran manzon Allah. Ka so ran annabi, ka so manzon Allah fiye da ranka.
Zalika bi annahu, ku sani cewa yadda al'amarin yake, idan kuka bi manzon Allah yaki ko wani sha'ani ya ɗauka addini, yadda abin yake, la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun, wani ƙishirwa ba zai haɗu da ku a cikin halin tafiyar ba, wala nasabun, haka gajiya ba za ta shafi gaɓoɓinku ba, wala makhmasatun, haka yunwa ba za ta shafe ku ba, fi sabilillah, ko cikin ɗaukaka addinin Allah. Wato ba za ku tafi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ku je ku jiyo yunwa a ce kun ji ta a banza ta tafi a iska ba. Ba za ku je ku dawo a gajiye ba a ce wannan gajiyar ta tafi a iska ba. Ba za ku dawo kuna jin kishirwa ba, ko ku je can ku sha kishirwa a ce ta tafi a banza ba. Wala yad'una mawdi'an yaghizul kuffar, babu wani taku da sahabbai za su taka wanda cikin wannan takun zai bakanta wa kafirai. Duk lokacin da aka group na sojojin musulunci za a tafi yaƙi, munafukai da kafirai idan sun ga wannan dakarun musulunci suna ƙara jin baƙin ciki, suna ƙara jin baƙin ciki. To wannan baƙin cikin da za ku cusa wa kafirai da takunku, kuna takawa kuna fareti, yan agaji musulunci, duk wannan faretin da kuke kuna bakantawa maƙiya addini rai, Allah ya ce to babu wani taku da za ku taka da zai ɗauka addinin Allah. Wala da mawda yaghizul kuffara wala yanalu min aduwwin naila, ya ce babu wata kuma cutuwa da za ku samu daga makiya, a ce yau makiyan addini sun cutar da ku, ko da zagi, ko da magana, ko da duka, ko da kisa, ko da kamu, ko da ƙwace maku dukiya, ko da ɗaure ku. Babu wani cutarwa da za ku haɗu da ita daga makiyan musulunci illa kutiba lahum bihi amalun salih. Allah ce duka wannan abubuwan babu abin da zai fare ku ba zai faru da ku face sai an rubuta maku ladar ingantaccen aiki, aiki na ƙwarai.
Allahu akbar.
Idan ka tafi yaƙi, duk yunwar da ka ci sai an baka lada, duk kishirwar da ka ji sai an baka lada, duk gajiyar da kai ka zauna ka huta sai an baka lada, duk taku ɗaya, duk taku ɗaya da ɗauka addinin Allah idan kana yi sai an baka lada. Idan maƙiyinka ya zage ka sai a rubuta maka lada, idan ya dake ka a rubuta maka lada, idan ya kashe wani ya kama wasu, shi wannan ya wuce aljanna, wanda aka kama su ma aljanna tana jiran su kuma a ba su lada. Face sai an rubuta masu aiki, ladan aiki na ƙwarai. Nilla kutiba lahum bihi amalun salih. Duk wannan abubuwan da Allah ya jero, ya ce babu ɗaya da zai faru da mumini sai an rubuta masa sakamakon wannan aikin da ladan ingantaccen wato aiki na ƙwarai. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lalle Allah subhanahu wataala baya tozartar da ladar masu kyautata ayyuka.
Allah.
Duk wanda ya inganta aikinsa, ka daina tunanin akwai wani aiki da za ka yi a musulunci ka ce ka yi shi a banza. Abinda kawai ake nufi da kai ko ake so da kai, kyautata niyya. Kana kyautata niyya ka nufi Allah, to baka yi aikin banza ba, baka yi aikin banza ba. Allah ya tara duk abin da zai baka wanda ya fi abin da kai. Na'am.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يدعون واديا ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Allah ya ce wala yunfiquna nafaqatan, ba za su taɓa ciyar da wani ciyarwa ba a ce ta tafi a banza. Ko da sha'ir ka kawo gwangwani ɗaya misali, mu ne muka san gwangwani yan zamani, duk abin da zan ba da misali zan daga ambaton abin yau kawai. Ka kawo sha'ir gwangwani ɗaya ko ƙoƙo ɗaya ko masaki ɗaya ko daro ɗaya ko buhu ɗaya, babu wani abin da za ka ciyar na ciyarwa, sagiratan kaɗan ne au kabiratan ko mai yawa, gwargwadon ƙarfinka. Alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadru. Wala yaqta'una wadiyan, ya ce babu wasu dazuka ko kwarurruka Da za ku yanke ku cinye su da tafiyar ku daga gari kaza, daga Madina zuwa gari kaza, a shiga wannan kwazazzaban a fita, a hau wannan duwatsun a gangara, a shiga wannan saharar a wuce, a shiga wannan surkukin jejin a wuce. To babu wani jeji ko wani kwari da za ku haura ku wuce illa kutiba lahum, face sai an rubuta maku ladan wannan aikin, sai an rubuta masu su masu wannan aikin ladar ga abin da suka yi don musulunci ya ci gaba. Liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malu. Allah duka yayi wannan ne domin me? Ya saka masu da abin da su kasance suna aikatawa na alkhairi. Shi ba abin Allah ba shi, duk abin da ka ba wa Allah ba shi sai ya biya ka, ya dora maka riba.
Allah.
Na'am.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Wannan ayat ta sauka bayan wannan ayoyin.
Na'am.
Sai zama manzala sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai zuwa yaƙi, amma shi bai tafi ba. A ce ghazwa shi ne yaƙin da aka tafi da sahabbai tare da manzon Allah, amma saraya shi ne yaƙin da annabi yana gida ya raɗa wani a matsayin ya yi kwamandin ɗin yaƙin aje, shi yana gida. To saboda karɓar wa'azi da sahabbai suka yi na garinsu da na ƙauyensu, da tsorata da suka yi da abin da ya faru da salasul lazi da kulli, sai zama kowa ya fito gaba ɗaya za a tafi wannan yaƙin.
Kullifu. Na'am.
Kowa ya ce ba za a bar ni ba. Garba shiga uku, irin yadda mutum uku suka shiga uku.
Gaskiya.
Sai kuma aya ta sauka. Kalan shi lamarin Ubangiji ka bari kawai tsara maka.
Wallahi.
Idan kai haka, in ba haka yake so, sai ya taro da kai, sai ya taro ka ka dawo nan, kamar yadda aka yi da Annabi Ibrahim can da ya ce qala wa min zuriyati, sai Allah ce la yanalu ahadiyaz zalimina. Mun gane ko? Can kuma da aka yi gaba, sai ya ce sai yake ambatan gaba a can baya kai da ya ce azgarin da abin cikin zuri'arsa, sai aka ce ba mai samun falalan Ubangiji daga cikin azalimai.
Gaskiya.
Nan kuma sai ce wa min zuriyati. Kisa dai mun yi lokacin da muka wajen, mun yi filla filla da ita.
Wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a.
To haka abin yake. Sai ce kuma a can gaba sai rabbana waje Allah musulmai laka wa min zuriyati ko
Wa min zurriyyati zurriyyatina ummatan
ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To da ma ya Allah shi lamarin Ubangiji haka yake. To a nan da suka fito gaba ai dan gudun tsoron abin da ya faru a can, sai kuma Allah ya ce ma kana wa ma kana li ahli madinati ma kana li ahli madinati
Wa ma kana almu'minuna liyan
wa ma kana al-mu'minu liyanfiru kaffa. Bai dace ga mu'minai kuma su fita gaba ɗaya ba, bai dace ba a ce duka ku fita kuma kowa a bar gari, ba sojoji, ba polisawa, ba jan wuya, ba kowa, duka ku fita. Falawla na fara min kulli firqatin minhum, me zai hana kawai daga kowane kabila ya zama an tura wasu sun tafi yaƙi, an bar wasu tare da annabi a cikin Madina? Idan duk kuka tafi, wahayi ya sauka, suwa za a gaya wahayin su haddace su rubuce in sun zo su ba ku labari?
Gaskiya.
A idan wasu sun tafi yaƙi, sai wasu kuma su zauna tare da manzon Allah a Madina. Da'ifatul liyatafaqahu fi din, wata jama'a ya zauna tare da manzon Allah don su samu fiqhu a cikin addini. Shine idan aya ta sauka, manzon Allah yayi hadisi, sai su rubuta ko kuma su haddace. Idza raja'u ila liyanzuru qawmahum idza raja'u ilayhim, dan su gargaɗi jama'ar su idan sun koma zuwa gare su. Su sun tsaya sun haddace, Abinda aka saukar wa manzon Allah. Su kuma wancan sun tafi yaƙi, idan sun dawo sai wannan zama su za su karantar da su abin da aka yi. Mun gane ko?
Gaskiya.
Saboda haka duk abin da za ka yi, ka nemi yaddan Allah. Falawla nafara min kulli firqatin min ta'ifatin liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Idan sun koma zuwa gare su, sai su gargaɗe su, tabbas mai yiwuwa idan sun ji za su ɗauki gargaɗin da aka masu.
Allahu akbar.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غيظا واعلموا أن الله مع المتقين. Ya ku masu imani, Allah yana ƙara kiran muminai dai. Qatilul ladhina yalunakum min al-kuffar, ku yaƙi waɗanda suke nufin ku da sharri, suke yaƙar ku daga cikin kafirai, wanda su ma suke da ƙoƙarin su ga sun tozartar da musulunci da musulmai, sun yaƙi musulunci da addinin musulunci. Kar ku saki hannu ku kame kawai su cutar da ku, ku kasa cewa komai. Kana kallo ka miƙa kafa ka a karya, kuma ka ɗauko ɗayar ka miƙa. A yi ƙoƙari kare kanka. Qatilul ladhina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilza, su samu ainihin gilzu tare da ku, shine kausasawa. Kar a same ku da sakaku, mene, saku saku. Duk wanda suke nufin musulunci da cuta da cutarwa, kada su same ku da saku-saku. Ku dinga gallaza masu lokacin da suka bayyana da kiyayyar su gare ku, kuma kar ku nuna masu kun tsorata. Mun gane ko?
Na'am.
Kar a nuna masu an kare an sare, kamar abin da yake faruwa da Iran da Wato American nan.
Da Amerika ba.
Duk abin da aka yi Iran da suka tashi bayani, kaji sun yi bayani cikin karaya ne? Ba su bayani cikin karaya ba. An kashe jagoran musulunci, suka ce za mu ɗora daga inda ya tsaya. Kuma suka yi kirari, suka ce muna da makaman da ba ku da irinsu, muna da makaman da kuma duk inda base base naku yake ya shiga uku. Sun nuna sarewa?
Ba su nuna ba.
Haka ake son wato dakarun musulunci su tsayu. Idan kafirai suka yi tsalle, kuma ku yi tsalle. Idan suka yi jijjiga, ku yi jijjiga. Suna kai harin jiya, kafin 'yan mintuna su ma sun kai duk inda base base yake na America. Ai Allah ya faɗa: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Duk abin da suka ba kuka ji zafi, kuma in kun yi masu za su ji zafi. Kar ka yadda abokin gabar musulunci yayi ba barazana ka yi suranda. A dan dambe ne ba za a naushe shi ya faɗi ya suma, kuma a markiɗa tashi kirari. Eh, ba haka za a naushe shi fuskarsa duk ƙasa, a ba da an yi kiɗansa sai kuma ya kama kirari, yana ga wanda ya naushe shi in ya dawo kamar zai naushe shi, kuma ko da za a ƙara mar ko. To haka ya kamata idan kafiri maƙe musulunci ya kirari ya yi barazana, kai ma musulmi ta ci kai kirari kai barazana. Tunda yanzu kaga akwai wani jirgi wanda ana kiyasin cewa yanzu a duniya shine jirgi mafi tsada duk jiragen duniya, kuma jirgin mallakin ƙasar Amerika ne, kuma Iran ta samu nasarar kama jirgin. Ta kama jirgin, kuma da ta kama shi kalau ta sauke shi, ba harbe shi ta ba, ta kama shi ta sauke shi, kuma ta sace fasaharsa, kuma dukkan wannan ganimar kayan jirgin ta kwakule ta ya zama nata, kuma ta ɗauki fasaha ta faɗa ta za ta yi wanda ya fi shi ilimi. Eh, kaga wannan kuwa ce islamiyya. Sun kama jirgin, sun ɗauke fasahar jirgin, kuma sun kwakule kayan cikin jirgin ya zama ganima, kuma za a faɗaɗa fasahar ya fi wannan hankali. Kuma shugabansu ya yi shahada, shahid, Ahlul Bait ne, kuma dama jinin manzo Allah ne, sharif ne, ya tafi wajen kakansa. Rayuwar duniyar kwana nawa ce?
Wallahi.
Ko ka bi Allah za ka mutu, ko ka ƙi bin Allah za ka mutu. To haka ake so Ku yaƙi kafirai lokacin da suke ƙoƙarin yaƙar ku, su samu wato gilzu tare da ku. Waghluz alaihim, jahidul kufar wal munafiqina waghluz alaihim, ku kausasa. Wala yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani cewa kar ku ji tsoron kowa, kar ku ji tsoron komai, anna Allaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu jin tsoron sa. Idan ka ga tsoron wani abu ya shiga ranka, ka manta da Ubangijinka, gyara imaninka. Da ka sa Allah a ranka, ka samu takwa, wallahi daga ranar ka daina tsoron wani abu koma da bayan Ubangiji. Idan mutum yana da takwa, wani bala'in zai tunkaro shi, mutane suna gefe suna jimar tsoro, shi kuma hankalinsa kwance bi ta ciki ya wuce, saboda takwa. Kai ƙoƙari ka samu takwa. In neman ilimi kake, samu takwa. Idan kasuwa kake, ka gina ta akan takwa. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, gina shi aikinka akan takwa. Duk abin da kake, gina shi akan takwa. Wallahi sai Allah ya baka mafita, kuma sai ya taimake ka, kuma sai kaga bayan makareta. Duk wanda ya gina nasa akan ƙarya, kai ka gina naka akan takwa, wallahi sai ka ci nasara fiye da shi. Sai ka ci nasara fiye da shi. Kaga mutum ya zo ya samu ofis a ma'aikacin gwamnati, yana ta ƙarya, yana ta wawura. Daga ran da ya ritaya kuma ya zama abin tausayi. Sai ga wani kuma bai yi handama ba, ya yi aiki lafiya, ya gama lafiya, kuma cikin rufin asiri, shi lafiya, iyalansa lafiya, saboda ya yi ne akan takwallah. Mun gane ko? Na'am. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na'am.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم ومنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
وإذا أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستغفرون. نعم، وهم يستبشرون. وإذا أنزلت سورة، idan aka saukar da wata sura ko wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani, dama a can ai a cikin Suratul Anfali Allah na cewa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Idan aya ta sauka, sai ga sahabbai sun shiga cikin jazba, sun ƙara samun jin tsoron Allah, suna karkarwa, suna samun natsuwa da saukar aya ɗin, saboda su ba da kunne suke ji ba, da cika suke ji. Idan ya zama kai saƙon Allah da iya fatar kunne kake ji, akwai bambanci da wanda in kunnen sai saurara jikinsa zai karɓa. Akwai bambanci tsakanin ku. Wani idan kunne ya ji, iya aikin kunnen ya sauraro mar, amma jikin sai ya ɗauka. Wani kuma iya kunnen idan ya ɗauka, jikin ba zai ji ba. To imaninsu ba zai taɓa haɗuwa ba. Mutane ne guda biyu ko kaso biyu zaune tare a fadar manzon Allah. Aya ta sauka lokaci ɗaya, manzon Allah ya ce an saukar da aya kaza, an saukar da aya kaza. Sai ɗaya ya dinga karkarwa, yana jin shauki, in ta tsoro ce ya firgita, in ta farin ciki ce ya farin ciki, in ta kuka ce ai kuka. Ga wani kuma a gefe idan aboshe ƙirli. Mun gane ko? Kuma tare suka ji. To wandan na gefen, wa idza unzila suratun, idan an saukar da wata sura daga cikin ayoyin Alqur'ani, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Daga cikin waɗancan munafikan sai a samu suna cewa, wai wannan saƙon da aka saukar yanzu menene a ciki da har zai ƙara imani a ciki? Ni ban ji ba me aka faɗa, bare in wani firgita. Saboda da kunne suka ji ba da jika ba. Ayyukum zadatu hadhihi imana, waye ne a cikin ku wannan ayar da aka kawai dan an ce kaza sai kawai kaza? To ya ake ma samun karuwar imani? Ta ya imanin zai karu? Saboda su munafukai ne, babu imanin a cikin rai. Su kuma wancan mumine ne, akwai imani a cikin rai. Ai kalma ɗaya ce aka faɗa, aka ce ɗaya ta yi, ɗaya ba ta yi ba ko?
Shine idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafikai sun ce nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce ƙarya ne. Kuma ga irin sauran sahabbai su ma sun ce nashhadu innaka la rasulullah, aka ce gaskiya ne. Kalma iri ɗaya ce wacce su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai suka faɗa, ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah, aka ce sun yi gaskiya. Irin ta ce su Ubay, su Abdullah ibn Ubay ibn Salul suka faɗa, su Abu Amir, irin ta ce aka ce ƙarya kuke. Ba bambancin haruffa, ba bambancin lafuzza, kalmar ce aka ce ƙarya kuke, aka ce gaskiya kuke. Menene bambanci? Wannan har zuci, wannan iya baka. To wanda imanin su yake har zuci, da aya ta sauka sai ta ƙara masu imani. Su kuma wannan idan sun ga daɗuwar imani tare da sahabban nan, sai su ringa cewa ko menene abin karuwar imani a nan, ko menene abin karkarwa? Fa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. So da cewa su wanda suka yi imani da Allah, idan wata aya ta sauka, zadatuhum imanan, tana ƙara masu imani, wa hum yastabshiruna, su kuma suna cikin hali na bishara da bisharorin Ubangiji.
Allahu akbar.
Suna ta bishara da alƙawarin Ubangiji. Idan aya ta sauka cewa akwai aljanna a ciki, akwai kaza, akwai kaza, hurun maqsuratun fil qiyam, bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, lam yadmi sunna insun qablahum wala jan, bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, muttaqiina ala rafrafin khudrin wa abqarin hisan, bi ayyi ala'i rabbikuma, yana sifanta wasu aljanna. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Ana faɗa jin daɗin aljanna, can kuma ana cewa wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Suna ta samun busharori. Su kuma waɗannan suna ganin cewa wai mai imani wani samun wani imani saboda an shirya wani larabci kawai. Wa amma alladhina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kamar yadda wannan lafiyayyu wanda suke da lafiyar zuciya, wannan kuma marasa lafiya, wato marasa lafiyar zuciya, haka Allah ya ambace su. Duk mai imani shine lafiyayye a wajen Allah, duk kafiri da munafiki shine majinyaci a wajen Allah. Sai ce wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai jinya, amrarul qulubi kenan, amrarul qulub, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya lissafa su a cikin littafinsa, ya kawo su shine ya kawo ya jero amrarul qulubi, shine al-hasdu wal gishu wal gillu wal bughdu wal riya da sauran waɗannan dattin dai, al-kazibu wan namimatu, wannan su ne dai dattin zuciya. Ƙarya, annamimanci shine haɗa wani da wani, ka ɗauki ƙarya ka kai can, ka ɗauko ƙarya ka kawo nan, za ka iya ƙona gari. Da munafurci, ka bayyana gaskiya a harshe, zuciyar ka ɓoye. Da hasada wa juna, baka isa ka ga wani da ni'ima ba sai ka ji dama ya rasa, ko da kai ba za ka samu ba. Hasidu kenan. Da ka ga mutum da ni'ima sai ka ji ba ka so dama ya rasa, ko da ba za a baka ba, dan kyashi. Alhasdu wal bughdu, da keta, kawai ka ringa harin mutane da keta, amrarul qulub. War riya'u, da kuma ɓata lokaci wajen yin wani aiki ba dan Allah ba, ɓata lokaci kenan. To shine amrarul qulub. Duk zuciyar da ta cika da waɗannan, babu yadda za a yi gaskiya ta ra'a ta shiga ta zauna, sai an fara kankare wannan dattin zuciyar. Idan aka kankare wannan dattin zuciyar, to sannan gaskiya take shiga take zama. Wallahi da an bar mutane da yawaita la ilaha illallah, da zuciyoyinmu sun kankare. Ita zuciya ana wanke ta ne da la ilaha illallah. Ka san riga ka ta datti, ka sai clean ka wanke, in ka saka ka fesa turare. Ka san ka share ɗakinka don ka ji daɗin bacci. Hatta mayafinka kana iya fama turare don in ka lulluɓu ka ji ƙanshi. Man ka na gashi daban, Man jikinka daban, man goge kaushinka daban, komai naka ka gyara tsaf, wai don ka fito da kyakkyawar sifa, ka gyara jiki. To ita zuciyar tana buƙatar wannan abubuwan. Ita kuma ka san ba da soso da sabulu ake wanke ta ba. Annabi ya ce komai yana da abin da ake wanke shi. Sai ce amma abin da ake wanke zuciya, sai ce la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Shine abin da ake wanke zuciya. Ka yawaita faɗin la ilaha illallah gani, wallahi sai ka daina hasada, in dai har zuci kake faɗinta. Ko a bakin bindiga ba za ka yi ƙarya ba, ko ba za ka taɓa ganin ni'ima a wajen wani ka ci haushi ba, ko ba za ka taɓa nufin wani da sharri ba. Sai ka saba da nufin al'umma da alkhairi. Babu wanda kuma zai zo neman taimako cikin abin da kake da iko baka taimake shi ba. Mu yawaita la ilaha illallah mu gani, zuciyar za ta kankaru, za ta natsu kawai ta bi Allah. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsa. To amma sai cewa wanda zuciyar su take da wannan dattin, idan aya ta sauka mai kwanta wanke, to zadatuhum rijsan rijsan ila rijsihim, sai ta kara masu datti akan datti, sai ta kara masu kazanta akan kazanta. Dama kazamai ne, suna da dattin munafurci da dattin kafirci. Sai aya ta zo, sai suka yi inkarin ayar, suka karyata, sai inkarin ya ƙara wa zuciyar datti kan datti. Wa matu wa hum kafirun, suka mutu suna cikin halin kafirci a haka. Kaga ba su ba rahama Allah. Allah ka tsare mu.
Amin malam. أولا يرون أنهم في كل عام
Yubtaluna. Ala annahum yubtaluna.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين، في كل عام مرة أو مرتين، ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Allah ce wai su munafukan nan a sa waya a salin yawa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin, su munafukan nan wai ba sa ganin cewa ana jarraba su a cikin kowane shekara, marratan aw marrataini, so biyu ko so ɗaya. Menene jarrabawar da ake masu? Shine Allah ya saukar da aya ta tona asirin su, su kunyata, amma ba za su daina ba. A gaba a ƙara saukar da aya ta tona asirinsu, su ƙara kunyata. Yanzu ko ƙarya kai wa mutum ya zo ya tsiye ka, sai ka kasa haɗa ido da kowa, kana kince kince ko?
Wallahi.
Da an turke mutum ana cewa maimaita abin da ka faɗa, yana haka yana ƙiƙiftawa, kawai shi kenan ya kunyata. To ɗan adam ma ɗan uwanka, to su wannan Allah ne yake tsiye su a gaban Annabi Muhammad. Za a tsiye su a ce sun yi kaza, sun yi kaza, su ta ƙibce ƙibce, suna soshe soshe, amma ba zai hana gobe su yi munafurcin ba. A ƙara masu a shekara ana yi masu sau ɗaya ko sau biyu, fi kulli amin marratan aw marratayn. Amma duk da haka sun la yatubuna wala hum yazakkarun, sannan ko ba za su tuba daga ƙarerai da munafurci ba, wala hum yazakkarun, ko ba za su taɓa wa'azantuwa da irin wa'azozi da yake sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. وإذا ما أنزلت سورة, idan suna zaune a hadaran manzon Allah, sai aya ta sauka wacce take bayyanar da ɗabi'unsu, take sifanta munafukai ƙarara, wanda aikinsu ne, kuma ga aya tana zargin masu irin aikin ƙiri-ƙiri, sun gane da su ake. Nazara ba'dhum ila ba'd, da masu san juna tunda suna da wajen haɗuwa su meeting. Yanzu a nan zama mu in akwai mutane uku wanda bakin su ɗaya, misali suna da wata magana wacce suka tattauna da kafin su zo, Idan aka yi wata magana wacce ta dace da maganar su, da sun kalli junansu, kowa zai tuna da cewa maganar da malam ya faɗa ta dace da abin da muka tattauna kafin mu zo, ko da na alkhairi ne kuwa.
Ƙwarai ko.
Ko to su ma in sun gama mitin ɗinsu na munafurci, sun tattauna irin abubuwan da za su aiwatar a musulmai na sharri da irin ƙananan maganganu da suke aiwatarwa ga manzon Allah, da sun zo sai aya ta sauka da bayanin abin da suka tattauna, sai ga suna kallon juna, wannan yana kallon wannan, wannan kallon wannan. Nazara ba'dhum ila ba'd, sai su dinga kallon junansu, sai ɗaya ya zunguri ɗaya, hal yarakum min ahadin, suna kallon mu kuwa, sahabban nan suna ganin mu? Tun da lokacin sahabbai an cika, yawan sahabbai yayi yawa, sai su dinga gulmace, ana ganin mu kuwa, wani yana kallon ku, wani yana kallon ku. Nazara ba'dhum ila ba'd, hal yarakum min ahadin, shin wani yana ganin ku kuwa? Sun mansarafu, idan suka lura ba hankalin sahabbai baya kansu, sun mansarafu, sai su tashi, sai su fita, sai su juya baya, sai su fita, ko kuma sarafu, su juya wa wannan gaske da ta sauka baya, su iya aiki da ita. Ga aya ce ta sauka karara wacce take masu wa'azi, amma in sarafu, sai su juya wa hukuncin da ayar ta zo da shi baya, su juya wa ayar baya, ko kuma su tashi su juya wa majalisin baya, su bar wajen. Sarafa Allahu qulubahum anil iman, su ma Allah sai juyar da zukatansu ga barin yin imani, bi annahum qaumun la yafqahuna al-haqqa, saboda cewa su wasu mutane ne waɗanda ba sa fahimtar gaskiya duk yadda za ta sauka. Jiya za a kama kunnensu a ɗura masu gaskiya, ba za su fahimce ta ba. Mun gane ko?
Na'am.
Wani fim ɗin su Ibro ne ko mene, na gani ɗan clip bidiyo a waya, ɗayan yana addu'a ina cewa Allah ka tashi munafukan cikin mu, Allah, Allah ka tashi munafukan cikin mu. Sai da suka miƙe za su tashi, sai Allah duk munafiki ka sa ya tashi. Sai suka zauna, suka ce Allah ko da sun zauna. To irin wannan ne ai. Eh, da an faɗi addu'a a kanka ka sani, da an faɗi aya a kanka ka, hatta mu ɗin nan, ko ni kai da mai fassarawa, ana jan aya da ta taɓa ne zan fassara ta dole yadda take, kuma ko da laifina ne in faɗa, sai dai ya rage dawa in gyara.
Gaskiya ne.
In bai gyara ba to ta zama hujja a kaina. To haka kuma kowane mai sauraro, duk wanda aka zunguri laifinsa ya san shi da shi ake sa, babu buƙatar ka kama sunan wani, kai dai fasara aya, faɗi laifinta, kowa ya je ya gyara. Idan ga an ji aya wani ya kama sunanka, rena kai, rena kai. Babu aya da ta kama sunan kowa, ta dai ambaci laifuka, kai dai zano laifuka, duk wanda ya ji nasa in ya ji tsoron Allah sai ya gyara. Eh, amma da ka tsani mutum, sai a yi magana da Fir'auna ka ce da shi ake. Eh, haka ne, a yi magana da Hamana ka ce da shi ake, saboda kawai ka tsare shi. Allah ya kiyaye mu.
Amin wa.
Na'am, laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Allahu akbar.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Wannan ayar tana da fawaid da yawa. Insha Allah gobe za mu fara ta kan fa'idojin ita wannan aya din, fawaid nata da yadda bayan Allah za su yi aiki da ita da umarnin manzon Allah da irin abubuwan da take kunshe da shi na alkhairai da yawa. Gobe za mu fara ta fawaid din, amma za mu fassara ta yanzu. Za mu fara ta fawaid kuma shine ƙarshen suratul Tauba. Gobe za mu tashi farkon suratul Yunus, za mu haɗa da fawaid nata da kuma maganganu akan suratul Yunus bakin gwargwado. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Yace hakika tabbas rasulun, wani annabi mai cika girma, manzo mai cika girma, Ja'akum, ya zo maku, min anfusikum, daga dai cikin ku. Wato yana nufin Balarabe dan uwanku, ba Quraishi dan uwanku, mutum mai irin ƙirar jiki irin naku, ba a aiko muku mala'ika ko aljani ba. Irin ku, kun san kakanninsa, kun san danginsa, min anfusikum. Sai Allah ya fara sifanta halaye irin na manzon Allah, da yadda manzon Allah yake ƙaunar mu, da yadda kuma yake son mu da alkhairi. Sai ce azizun alaihi ma anittu. Ce dukkan abin da zai kona maku rai, duk abin da zai sa ku ji ba daɗi duniya da lahira, ce azizun alaihi, wannan abin yana tsananta a zuciyar manzon Allah. Duk abin da zai sa wani daga cikin al'umma sai ya ji ba daɗi, to duk yanda ka ji ba daɗi, annabi ya fi ka jin ba daɗi. Duk abin da zai so sama rai, sai da annabi ya nema maka mafita, saboda ƙaunarka da yake da baya son ka ji wannan wahala ɗin. Saboda ƙaunar manzon Allah da mu, a lahazarsa ta ƙarshe yana kiran ummati, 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 saboda ƙaunarsa da mu. Azizun alaihi ma anittu, duk abin da kuka ji na ƙuna ko na damuwa, azizun alaihi, wannan abin yana zama tsanani a ga manzon Allah, baya so. Harisun alaikum, kuma mai tsantsar son rahamar Allah ne a kanku. Duk yadda kake so kanka aljanna, annabi ya fi ka son ka shiga aljanna. Duk yadda kake gudun ka shiga wuta, annabi ya fi ka son kar ka shiga wuta. Duk abin da kake so kanka, manzo Allah ya fi ka son wannan abin wa karan kanka. Haka duk abin da kake gudu, annabi ya fi ka gudar maka wannan abin da kansa. Babu wani abu wanda bai ba mu mafita a kansa ba. In za ka yi bacci, ya ce ka yi kaza don kar ka cutu a cikin bacci.
Gaskiya.
In za ka shiga banɗaki, ya ce ka yi kaza don akwai shaidanu kas cutar da kai. In za ka shiga gidanka, in za ka fita daga gidanka, in za ka hau abin hawanka, in za ka ci abincinka, in za ka sha abin shanka, in za ka sa suturarka, in za ka kwaɓe suturar, komai. Wani mawaƙi yana cewa hatta bacci waye zai ce bai koya ba? Yadda za ka yi bacci sai da ya koya maka. Ya ce ka kwanta da dama don zuciyarka tana ɓangaren hagu, kar ka danne ta ka hana ta yin aiki da kyau da kyau. Likitan likitoci tun babu sukana ya san me a ran a zuciyar, tun ba a fara scanning ba. Ya ce kwanta da dama ka bar zuciyar ta yi aiki cikin natsuwa. Ce in za ka sha ruwa, ce sha a zaune, kar ka tsaya saboda bugun hantarka, kar ya dinga bugawa wajen kwankwaɗar ruwan sai ka haɗu da ciwon hanta. Komai ya baka mafita. Harisun alaikum, mai tsantsar soyuwar alkhairi a kanku, mu kenan al'ummarsa. Sannan kuma khasa shi ra'ufur rahim ne, mai afuwa ne, mai jin kai ne bil mu'minina, da mu'minai khasa. Wancan ni'imomin duka halitta, wannan kuma rahamarsa da ra'uf, wato kasantuwarsa ra'ufur rahim khasa bil mu'minin. Wani aya tana cewa kana bil mu'minina Rahima.
rahima.
To ku sani Allah ya nuna mana girman manzon Allah karara domin mu yi mukafa'a. Me yi mukafa'a da zami? Ba mu da abin da za mu biya manzon Allah, sai dai mu yi mar salati don mu amfana da salati. Shi ma salati in mun yi, mu ne da amfanuwa.
Ƙoron lakum yau.
Dan baka san yadda ake ba, cewa kake Allah ya yi. Shi ya san annabinsa, shi ya san yadda ake wa annabinsa salati. Kai dai naka miƙa wa Allah, Allah ya wa manzonsa. Allahumma salli, Allahumma salli. Wani salati ne ba da Allahumma salli aka fara ba? Babu shi. Mun gane ko? Sai mu mukafa'a. Mukafa'a mafi girma da ake bi mu bashinta, nassin Alqur'ani yana cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wallahi soyayyarsa da soyayyar ƴaƴansa. Kaga Fadima, mu kiyaye haƙƙin sayyida suna Fadima. Annabi yana son Fadimatu, mu kiyaye mar haƙƙinsa, haƙƙin ƴarsa, ƴaƴanta, mijinta. An siyasantar da abin yanzu, an maida abin wai shine shi'anci ko? Shine shi'anci. Da ka ce, da ka faɗi darajar Fadima sai a ce ɗan shi'a, da ka faɗi darajar Sayyidina Ali sai a ce ɗan shi'a.
Da ka faɗi darajar Hassan wal Hussein da sauran ƴaƴayen sai a ce shi'anci. Wallahi siyasar duniya ce, ba shi'anci ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine musulunci. Allah ce la as'alukum alaihi ajran, ba na roƙon ku, ba na tambayar ku wata lada, abin da kawai nake bin ku bashi, nake ɗora muku nauyi, nake so ku sauke, illa mawadda, sai dai soyayya fil qurba, cikin ahalin manzon Allah, sai dai soyayya cikin ahalin manzon Allah. Wannan bashin mu sauke shi, ƴan uwa. Allah yana bin mu wannan bashin, mu ga girman ƴaƴan manzon Allah. To shine muka dan kamanta wajen biyan bashi. Mun gane ko?
Na'am.
Azizun alaihi ma alaikum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma idan muka ƙi mukafa'a cikin matsayin manzon Allah, muka ƙi son shi da son iyalan gidansa da yi mar salati da koyi da shi da dukkan girmama abin da yake da alaka da shi, Allah ce to fa in tawallu, in kun juya baya ga barin yin wannan, faqul ya rasulullah, ka ce hasbi Allah.
Allah.
Kai Allah ya ishe ka, yama komai.
Allahu akbar.
Kuma kai isasshe a wajen ka shi la ilaha illahu, ubangijin da babu wani ubangiji sai shi. Alaihi tawakkaltu, ka faɗa ka ƙara maimaita masu, ka ce kai ga Allah kai tawakkalinka. Wa huwa rabbul arshil azim, saboda shine ubangijin al'arshi mai girma.
Allahu akbar.
Allah mun gode maka.
Amin wallahi.
Yau Ladi.
Alhamdulillah.
Suratu Tauba ta ƙare.
Ta ƙare.
Gobe za mu fara suratu Yunus idan muna cikin rayayyu.
Allah subhanahu.
Allah ba mu albarkar amfanuwa da abin da muka ji.
Amin malam. Amin.
Mun faɗa, zan ƙara tuna muku, cikin suratul Tauba mun haɗu da umarni guda 45. Sai mu je mu kirgo su. Allah ne ya ce i kaza, i kaza, i kaza, i kaza, su 45 a cikin suratul Tauba. Sai mu dage mu gano su. Mun haɗu da hani su 18. Allah ce kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, wuri 18. Kowane ɗaya mu ya kiyaye wannan umarni. Akwai 45 a cikin ta, hani 18. Mai ƙoƙari mu ga mun ɗabbaka wannan umarnin guda 45 na to mun sallabi Tauba. Mu ƙoƙari mu hannu da wannan hani su 18. Mun ba da haƙƙin tauba ɓangaren al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar da sauran fawaid na cikin ta wanda muka haɗu da su. Mun haɗu da fawaid imaniya, fawaid tarbawiyya, fawaid wato ijtima'iyya, da kuma fawaid maliyya da fawaid imaniya, duka mun karanta a cikin suratul Tauba. Kuma kowace aya muka zo mana ɗan tsaya mai bayani bakin gwargwado. To sai mu ƙoƙari fa'idojin da muka samu cikin imaninmu da tarbiyyarmu da dukiyarmu da mu'amalarmu da kuma ainihin wato aqidarmu, sai mu ƙoƙari mu fa'idantu da su. Ina fatan mun gane. Mun ji sababban nuzul nata, mun kawo kusan abubuwa guda biyar. Ta sauka ne don bayyanar da bara'ar Allah ga dukkan wanda yake makiyin Allah da manzon Allah. Kar ka sake ka bar soyayyar makiyin Allah da manzon Allah a ranka. Tauba tana tuhumar ka. Ta karanta da mu cikin sababin nuzul nata shine wato at-tahrid alal qital, zaburar da sojoji akan yaki ƙarƙashin komanda shine shugaban musulunci. Mun gane ko? Sannan kuma ta kawo mana tanzimul alaqa ma ahlil kitab, ko kuma ce nizamul alaqati ma ahlil kitab, tsarin alaka tare da ahlul kitab yadda za mu mu'amala da su. Duk Tauba ta gaya mana. Mun gane ko? Saboda haka sai mu bi suratul Tauba mu ringa karantawa. Ita dai yanzu hujja ce ko akan mu ko gare mu. Duk wanda muka fara da su a nan, Tauba ta zama hujja a kansu, sai sun sauke. Ko ce a kanmu tana jira mu ga mun sauke. Allah ba mu ikon saukewa.
Amin.
Allah ka yadda da mu.
Amin.
Na'am.
To wallahi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Malam, mai tambaya ta farko tana cewa wani mahaifinta ne ba shi da lafiya. A azumin bara ana bin sa ƙwaya 30 ga baki ɗaya. Kuma har ya zo bana, har yanzu yana cikin halin jinya. To wanda azumin ya taru a kansa za su iya ci gaba da ciyarwa domin azumin? Mutane ga shi suna jira ya samu sauƙi na ya rama, kuma Allah bai ba shi sauƙi ba.
To, kasan shi duk abin da yake faruwa tun farkon tafiya ake barin tafiya. Ya kamata kowa ya san yanayin jinyarsa. Idan ka fahimci yanayin jinyarka, sai ka nemi ƙwararru cikin harkar sanin jinya, su ne likitoci, malaman fannin. A wannan jinyar da ake tsammata mata warkewa ne, ko kuma wacce ba a tsammata mata warkewa, ko kuma ana tsammata mata warkewa amma da nisa. To kaga irin wannan jinyar sai kawai a dinga ciyarwa tun daga baran ma.
Gaskiya.
Sai a yi ta ciyarwa, a yi ta ciyarwa, a yi ta ciyarwa. Amma in jinya da ake tsammata mata warkewa ne, za a ɗan yi wani jinya zuwa bayan azumi, ana da kyautattuwar zaton za a warke, sai a bar azumin, bayan azumi sai a rama. Amma jinya irin wannan, ciyarwar tun farko shi ya fi dacewa. Sannan kuma akwai uzuri na tsufa. Shi ma musulunci yana kallon uzurin tsufa. Idan shekaru suka ja, gaɓoɓi suka yi rauni, duk wanda yake da kaka irin wannan ko kuma babban uba, ku ce bar azumi, ku ringa ciyarwa. Shi ma ya halatta. Cinya ko tsufa duka ana ciyarwa ne. Ina fatan mun gane.
Gaskiya.
Yawwa, ciyarwa ya kamata su yi, a ba su shawara sai su ciyar da azumin da bai ba, insha Allah.
Sai mai tambaya da yana cewa wani malam su ne aka raba musu gado, to da aka raba musu gado sai ɗaya daga cikin ƴan wanda aka raba gado sai je ya wata hanya mara kyau da wannan kuɗin da aka raba musu gado. To wani da gaske ne malam, abin da ya aikata zai koma kan mahaifin nasu?
To, shi a nan malaman fikihu sun yi magana saboda zaburarwa cikin ba da tarbiyya, don mu dage wa 'ya'yanmu tarbiyya. Idan ka ba wa ɗanka tarbiyya ya zama ɗa na ƙwarai, duk abin da ka bar mana dukiya fa, idan yi wani aiki, in dai ba da sunanka ya keɓanci aikin ba, ba ka da lada. In dai ba da sunanka ya aikin ba, ko gina masallaci ko gina rijiya ko wani aikin alkhairi, to ba ka da lada, nasa ne. Amma idan ya gina ya ce wannan babana, to wannan zai je maka, da annabi ya faɗa a hadisi, ya ce idan mutum ya mutu abu uku ne yake komai yana yankewa sai abu uku. Cikin abubuwa uku da ya lissafo ya ambaci ɗa na ƙwarai. Mun gane ko? To sannan sai ka bar dukiya, amma lokacin da kake raye ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka wajen bashi tarbiyya, ka kai shi makarantar addini, ka nuna mar abin da yake mai kyau da mara kyau, shine bai ɗauka ba. Wallahi ba abin da zai same ka. Wala taziru waziratun wazra ukra.
Gaskiya.
Babu abin da zai same ka saboda ka sauke nauyinsa tun yana ƙarami, ka kai shi makarantar addini, ka koya ma dukkan abin da zai kyauta rayuwarsa, shi ya bijire.
Ya bujire yake.
Saboda wala taziru waziratun wazra ukra, babu abin da zai same ka.
Gaskiya.
Amma idan ya zama tun farko kai sakaci, baka nuna masa tarbiyya ba, kuma ka bar mar dukiya, sai dai shashanci, dama ai yana bin ka bashin tarbiyya. Dama ko baka bar mar dukiya ba, a gobe kiyama zai ciwo kwalaka ai. Mun gane ko? Saboda haka almuhim a nan dai shine mu ba ƴaƴayen mu tarbiyya. Idan muka iyayen mu ba su yi ba, mun fita. Duk abin da suka yi su ma littafin su ne, su rubuta abin da suka ga dama. Amma idan mutum shi ya sakaci bai ba ɗansa tarbiyya ba, kuma ya bar mar dukiya, ko kuma ya je wani abu na shashanci, dama akwai kamashin bin bashin tarbiyya sai na nan, lallai akwai kamashin. Sai an lura da wannan. Ba kawai don ka haifi ɗaya ya sha giya sai a ɗauka masu, a'a, sai inda sharadi akwai sa hannunka cikin shan giya. Mun gane ko? Wannan shi ne. Shi kenan?
Allah ya saka malam da alkhairi.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin malam.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci da musulmai.
Amin.
Allah ka karya kafirci da kafirai.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka. Allah ka karya America.
Amin.
Allah ka karya Isra'ila.
Amin.
Allah ka karya Donald Trump da Netanyahu.
Amin.
Da dukkan masu aiki irin nasu.
Amin.
Da masu goyon baya da ayyuka irin nasu.
Amin.
Da masu farin ciki da ayyukansu.
Amin.
Allah ya karya su.
Amin.
Allah kar ya faranta masu rai ko da na minti ɗaya.
Amin.
Allah ka aiko masu tashin hankali da bala'i, ka hana su zaune, ka hana su tsaye. Allah, babu abin da yake gagararka, duk ƙarfin mai ƙarfi Allah bai kai ƙarfin ikonka ba. Allah ka tura rundunarka wacce kake cewa inna jundana da humul ghalibuna ta ruguza su. Allah ka aika masu tsairan ababil waɗanda suka ruguza mutanen da suka zo yi wa ɗakin ka jafa'i.
Allah ka aika masu su rusa su. Allah kar ka bari musulunci ya kaskanta.
Amin.
Allah kar ka bari musulmai su kaskanta. Allah ka ɗaga musulmai akan kafirai. Allah ka kaskantar da kafirai akan musulmai.
Amin.
Allah ya karya a America. Allah ya karya Isra'ila da dukkan masu aiki irin nasu.
Amin.
Allah ka rufa mana asirin mu, ka gyara Najeriya.
Amin.
Allah ka tsare Najeriya da 'yan Najeriya, ka shirya mu, ka sa mana soyayya junanmu, ka sa mana ikon bauta maka, ka hana mu saba maka. Allah ka aiko mana arziki duk inda yake, ka ba mu a hannunmu.
Amin.
Allah ka tsare mu da talauci duk inda yake, ka kore shi daga bayan mu ya bar mu.
Amin.
Ka aiko mana arziki mu riƙe.
Amin.
Muna cewa in za a roƙi arziki a roƙa ƙarara. Dan an taɓa wani mutum barar addu'a, yana son a bashi, yana son mota ne, sai aka bashi addu'a, dai je wajen roƙon yana daga hannu sai yake cewa Allah Honda, Honda, Honda. Shi dai sunan Honda ya kama. Da gari ya waye sai aka kawo masa sadakar janareto Honda. Su kaga ai shi dai kamfanin ya ambata. Sai ya je wajen malamin da ya bashi addu'a, ce ni fa janareto Honda. Ya ce to ya kace? Ya ce cewa ne Allah Honda, Honda. Ya ce dalla dalla ake wa Allah. Eh, kuma Allah ya kada kai dai Honda kace, tunda an baka janareto Honda, kai dai kamfanin Honda ka ruga an baka. Amma da ka ce Allah mota Honda, to ayi wa Allah dalla dalla. To Allah ka babu kuɗi, ka raba mu da talauci, ka ba mu lafiya, ka raba mu da jinya, ka ba mu imani, ka raba mu da kafirci, ka yi mana albarka, ka raba mu da tsiya ya rabbal Alfarman wannan wata, alfarman wannan ibada ta azumi da karatukan mu na Alqur'ani, alfarman sayyidina Rasulullahi.
Amin. Sallallahu alaihi Salatu annabi 11.
Na'am.